'Yan gala, ku ci gaba da iskancinku, mutuwar Zee Lagos ba komai ba ne, cewar G-Fresh. Tinubu na shirin ƙasar arewacin Najeriya in ba mu farka ba, cewar J-Town. A halin yanzu dai ana ta cece kuce inda Z-Fresh Kano State Material ya bayyana cewa 'yan gala su ci gaba da tsula tsiyarsu, sannan kuma su ci gaba da iskancinsu. Mutuwar Zee Lagos fa ba a bakin komai take ba, kun ba wani abu bane ma. A halin yanzu ma Zee Lagos ɗin na aljanna. Shi dai Kano State Material ya ce dalilin da yasa ya ce Zee Lagos na aljanna shine duk wanda ya mutu a gurin neman na haƙƙin na kansa, to fa aljanna ce makomarsa. Tunda dai Zee Lagos ta mutu a harkan wannan abu, wato neman abincinta, wato rawar gala kenan, to lalle tunda a harkan nema ne, to fa lalle tana aljanna. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai abin da G-Fresh in ya bayyana, sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Duk wanda ya fase wa Zee Lagos mai rasuwa baƙar addu'a, ya ci malam buɗe mana littafin uwashi. Kowa da akwai irin kalar ƙaddararsa, kowa da akwai hanyarsa. Gidan solo, sauran mu 'yan gidan solo, ya aka ji da haƙuri? Allah ya ƙara mana haƙuri na wannan ƙanwata mu, 'yar uwata mu da ta rasu. Kuma ku sauran 'yan gidan solo, ku ƙara jajircewa, yauwa, ku ƙara riƙe sana'arku, saboda kowa da akwai irin ƙaddararsa, kowa kuma akwai irin destiny ɗinsa wanda baka taɓa escaping daga wannan ɗin. Yanzu ni sana'a ta soki burutsu ne, soki burutsu ne sana'a ta, kun gane?
Misali, za a fito dai a dinga barin address saboda
Yanzu Address, kina ji, shi ba mutum ko shi faɗan talaka, ko shi faɗan talaka yana nan ne, kin gane?
Ai abun bai kyau.
Kowa da ya ki ji.
Ta mutun nan da kyar aka gano inda
To to kowa akwai irin ƙaddararsa. Wani a struggle.
Ciyamomin yan solo
Wani a accident zai mutu, wani a accident zai mutu, wani a struggle ne. Wannan ita yanzu Zee Lagos ta mutu ne a hanyar struggle, so yar aljanna ce, confirm. Ni na tabbata yar aljanna ce, saboda a hanyar struggle ta rasu, ba ta rasu a hanyar
Ciyamomin gidan solo su dinga sanin daga ina yara suka Saboda halin rai.
Wannan ba matsala bane ba. Wa wannan ba matsala bane ba. Kuma wani abu ma, wai samarinta guduwa su za su yi. Na tabbata samarinta, kun ga ba wanda ya gaya mini ko, amma na tabbata samarin Zee Lagos guduwa za su yi. Na tabbata wannan wanda ya taimaka ya je directing.
Shi ne kake da amfani, in baka da lafiya ai ba za ka amfani ba.
To wannan dai ba wani abu bane ba. Ni dai abin da na yan solo, 'yan uwana, kun gane, mu duka mu, ni dan solo ne, ni na alfahari da ku. Saboda haka ku jajirce akan sana'ar ku ta solo, a cigaba da jijjiga jiki, a cigaba da jijjiga jiki. Yan solo, wannan rawar ta kuma is an exercise.
Da farko, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko, da Allah ko za ka iya gaya mana sunanka?
To, suna na ai ba ɓoye ba ne ba, amma ga waɗanda suke yin sunan ba su san wane ne ni ba. Shi sunan da ya tuna mu. Ni suna na Ibrahim Abdulrahman Katsina, wanda aka yi sani da PA ko kuma ɗan marayan zaki, in ji yan alabar rago.
Gaskiya ne. To, da farko dai an ce mana Zee Lagos ta rasu.
Eh, Allah ya mazi Lagos ta sa.
Kuma bayan an ta rasu, an ce kai ne mutumin da ka ɗauke ta ka kai ta har garin iyayenta.
Gaskiya ne, amma ga ma abu ga bari in nuna mutane address inda yan uwan Zee Lagos suka turo. Ga shi nan gujin Ijebu Ibo Itali Oke Ife a Ogun State, Jabuwadi, can cikin Jabuwadi. Haka muka ɗaukar nauyin Alhaji Murtala, ciyaman ɗinsu, tsohon ciyaman ɗinsu wanda ya sakan ma gagara gida.
Haka ne.
Domin Allah, kuma muna kira ga mutane, duk abin da mutum bai sani ba to ya bar shaida kan shi. Wannan yarinya tun da ta mutu muke ta ƙoƙarin, tun ba ta lahiya mai gidan nan yake ta ƙoƙarin hidima da ita, ya ɗauke ta ya kai ta asibiti da ke Alabar Rago. Alabar Rago, Alabar Rago, ya sunan asibitin? Ga dai shi, bari a haska muku. Alabar Rago Hospital, your health is your ultimate concern, sunan asibitin kenan. Wannan police report ne wanda asibitin ta bamu. Muka yi amfani da address ɗin da 'yan uwan yarinyar nan suka bada a ita Zee Lagos, Zainab Muhammad kenan. Muka yi amfani da shi, muka je muka gano gidansu, muka je muka dan
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Tinubu na shirin ƙasar arewacin Najeriya idan ba a farka ba, cewar Aminu J Town. Wasu matsaloli dai da ake fama da su a arewacin Najeriya su ne rashin tsaro da talauci da kuma jahilci, wanda hakan ne ake ta fama domin a samu shugabannin da za su tattaro yankin ta taso. To amma a halin yanzu sai aka yi rashin dace, inda aka samu cewa Tinubu akwai lauje cikin naɗi a mulkinsa, inda duk wani abu mai tsoka da take arewacin Najeriya yana ɓamɓake ta, yana kai ta kudancin Najeriya. Lalle irin waɗannan abubuwa su ne suke kawo matsaloli da dama, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kamar yadda muke samun sanarwar cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci a ɗauki wani ɓangare na wannan makaranta da ke Wudil, makarantar horaswa na 'yan sanda, a maida ita kudancin Najeriya. Idan ba mu manta ba, a watannin baya akwai ɓangare mafi tsoka da aka ɗauka daga NNPC aka mai da shi Lagos. Haka an ɗauki wani ɓangare mai tsoka daga Central Bank of Nigeria, ma'ana CBN, an mai da shi Lagos. Banda wasu abubuwa da ake yi wanda wani lokaci zargin mu na tafiya kai tsaye ne na cewa ana da burin a raba Najeriya, tunda an ciran biliyoyin kuɗaɗe an gyara gidan shugaban ƙasa da ke Lagos. Idan shugaban ƙasar Najeriya bai da burin komawa Lagos ya zauna, me yasa ake cire kuɗi daga lalitan a talakawa ana zuwa ana wasu gyare-gyare wanda yake nuna wasu alama? Amma ban ce shugaban ƙasa na shirin komawa Lagos ba. Kar wani ɗan tsinanne ya zo ya kama ni ya ce wai in ba da ba'asi a ina na ji. Ni ma zargi nake, bata tabbata ba. Sannan bari in gaya muku wani abu. Idan adalci ake so a mana, mun yadda mu ba mu buƙatar kuɗi, shi yasa ku ɗauke CBN ɗin daga arewa gaba ɗaya ma ku mayar yankin ku. Mun yadda mu ba ma buƙatar kuɗi, ku ɗauke headquarter na NPC gaba ɗaya, dama man a Lagos yake, a yankin ku yake ba a yankin mu yake ba. Mun yadda duk wani abin da kuke ganin za ku ɗauke a arewacin Najeriya mai tsoka wanda za a samu kuɗi, ku maida shi kudu, saboda mu yanzu ba kuɗi muke buƙata ba. Abin da muke buƙata, a daina kashe mana yan uwanmu, a ban mu mu rayu da noman ma kaɗai da muke yi. Ba ma buƙatar titi, dan arewa bai buƙatar ruwan sha, dan arewa ya daina buƙatar makaranta, dan arewa ya daina buƙatar wutar lantarki. Babu tsinannen da zai zo ya ƙara mana kamfen da irin wannan abubuwan. A yanzu idan mu ya buɗe, ba mu buƙata. Abin da muke buƙata, a daina kashe mana al'umma, a bar yan uwanmu na Zamfara, na Katsina, na Sokoto, na Birnin Kebbi, na jihar Plateau, yan uwanmu na Maiduguri, na Damaturu, na Adamawa, a bar su yan Taraba su zauna lafiya, a daina kashe mana yan uwa. Idan da adalci za a yi yanzu, tunda su sun ɗauki abubuwan da suke so suna mayarwa yankin su, ya kamata a samu post headquarter take nan Abuja, a raba ta akalla kashi 10, akai wani kashi ɗayan Zamfara, akwai Katsina, akai Sokoto. Sannan a zo headquarter na sojojin Najeriya gaba ɗaya, ita ma a daddatsa ta, a ɗau wani ɓangare a mayar Maiduguri, a ɗau wani ɓangare a mayar Yobe, a ɗau wani ɓangare a kai Taraba, a ɗau wani ɓangare a kawo jihar Plateau, a ɗau wani ɓangare a kai jihar Kebbi. Mu zaman lafiya muke buƙata, a daina kashe mana yan uwa. Mun yadda kuna ta kwashe wannan, eh, mun yadda ku je ku kwashe, amma ku sani mu ma manyan mu na arewa, musamman wanda suke da hannu a fannin tsaro, ya kamata ku ma ku ɗauke wa'annan headquarter na sojoji da 'yan sanda da immigration da DSS da waye, kuma ku mai da shi yankin ku. Allah ware na kai lalace. Wala ina mamakin yadda zaka iya fitowa yanzu ka tallata wannan gwamnatin. Wani baki muke da shi, ko kuma wace ƙarfin rashin kunya kake da shi da zaka fito kana ɗan arewa ka dinga cewa wai a zaɓi wannan gwamnatin? Wallahi abin na bani mamaki. Mu cire son zuciya a irin wannan cin kashi da wulakanci da ake mana da nuna mana mu ba ma 'yan ƙasa ba ne, an ɗauke mu 'yan iska. Wallahi ina mamakin ta irin ƙarfin rashin kunyan da zan fito in fara tallata gwamnatin nan in ce ta yi abin da ya kamata. Wallahi Allah ya sa mu dace.